Ya ce to ku tsaya da shi ya ga irin mutanen da suka biyo ni, ni da aka kora a garin da muka fita mu biyu, ku ga mutanen da suka biyo. Yau na dawo da mutum 12,000, ga su nan kowane mutum mutu kamin in mutu. Suka zo mutum 12,000 nan. Abu Sufyanin ya zauna, in ya ga wannan tawaga sai ce waɗannan ma ɗin na Muhammadu ne? A ce ai mutanensa ne. Wannan mutanen ai Bani Aslama kenan, wannan fa Bani Gifara kenan, wannan fa Gadafana kenan, wannan fa Hawazin kenan. Kowanne da ɗabi'ansa, kowanne da makaminsa, yana neman gwada zai nuna wa Annabi ya tsaya buge shi. Sai ce kai kai, al'amarin Ibn Abi Kabsha, mulkin shi ya girma. Aka ce kul, kar ka ƙara cewa mulki annabta ne. To amma nan take sai aka ce ma Annabi cikin manzon Allah ne. Annabi yana auren 'yarsa Ramlatu, ta musulunta. Sai aka ce mashi ya Rasulullah, wannan mutum yana son girma, ya kamata a bashi girma. Manzo Allah sallallahu zai shiga Makka, sai ya ce to ku shiga Makka a hankali, duk wanda ya taba ku ko biye shi, wanda ko.